Tarayya da ke nan Kano, wanda aka fi sani suna Pyramid FM. Kusan zan iya cewa yanzu shine matsayin da nake kai bayan na yi shekaru a matsayina na wakilin gidan rediyon tarayya na Kaduna a sassa daban-daban. Na zauna a jihohi kamar su Jigawa, kamar jihar Plateau, na zauna a Abuja, Majalisar Dattawa ta Najeriya, sannan na zauna kuma a jihar Sokoto, na zauna a jihar Zamfara, sannan kuma daga bisani na zauna nan jihar Kano a matsayin wakilin gidan rediyon tarayya na Kaduna, kafin kuma Allah ya sa in hau wannan matsayi na shugabancin gidan rediyon da ake cin Pyramid FM, wanda shi gidan rediyon tarayya ne wanda ke nan Kano. Gaskiya lokacin da na zama shugaban wannan gidan rediyo na tarayya da ke nan Kano, babban matsalar da na fara tararwa ita ce na farko, a tun da ka san cewa wutar lantarki ba zama take ba. To a lokacin da na zama shugaba ana samun matsala ta za a aiki wani ɗan lokaci, sannan za a kashe gidan rediyon, sannan kuma za a dawo a ɗan kunna janareta, ma'ana na'urar samar da lantarki ta wani ɗan lokaci. Ma'ana dai ba ko da yaushe ake jin gidan rediyon ba saboda matsalar lantarki. To matsalar da na fara ƙoƙarin magancewa ita ce wannan matsala. A yayin da muka fara aiki gadan-gadan ta yadda kusan ko da yaushe ana jin mu, duk lokacin da aka san muna aiki yanzu ana jin mu. Dama babban abin da ake buƙata shine ya zamana cewa akwai a tunda yanzu lantarkin zuwa ake a sai kati a sa. To mun nuna muna ta ƙoƙarin mu tabbatar da cewa wuta ba ta yanke ba. Duk lokacin da ake buƙatar a ainihin wannan kati muna sayen shi, sannan kuma muna tabbatar da cewa ainihin na'urar mu ta samar da lantarki wadda ake cewa generator a turance tana aiki ko da yaushe, ma'ana ana samun ainihin diesel ko man da ake samun generator. Kusan shine yanzu muka tabbatar da cewa ainihin muna ƙoƙarin mu tabbatar magance wannan matsala ta yadda ko da yaushe za a dinga jin wannan gidan rediyo. To kusan matsala ta farko kenan, ma'ana an wayi gari akwai lokutan da za a ji rediyo, akwai lokutan da ba a jin su. To mun magance wannan matsala, yanzu kusan ko da yaushe ana ji. Sai kuma matsala ta biyu, akwai yar matsala da aka samu ta rashin ainihin mai da hankali ga aiki da muka zo muka tarar da waɗansu ma'aikatan suna yi. To mun ta ƙoƙarin mu dawo da ɗa'a da bin doka da oda a wannan gidan rediyo. To sai kuma na uku shine kiyaye dokokin aikin. Bayan ma'aikaci ya kasance yana aiki yadda ya kamata, kuma akwai ƙa'ida da ake buƙata mutum ya kiyaye. Alal misali, kamar yanzu idan ka duba misali kamar shirinmu na siyasa, muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun dawo da martabarsa, ma'ana mu tabbatar da cewa shiri ne na kowa da kowa, shiri ne wanda yake kiyaye ƙa'ida. Kowace jam'iyya za a ba ta dama ta shigo ta faɗi ra'ayinta, kowane ɗan siyasa za a iya ba shi dama ya fito ya faɗi ra'ayinsa ba tare da mun jingina kanmu da wata jam'iyya ba. Domin shi ne ƙa'idar, shi ne ya kamata ƙa'ida, shi ne ƙa'idar aikin jarida, zama na cewa kama kowa adalci, kowa ka ba shi dama. Illa kawai muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa duk wani ra'ayi da za a faɗi ya kasance an yi shi ne bisa tsari da na mutuntaka da sanin ya kamata, da kuma kaucewa cin mutuncin mutane ko kuma cin mutuncin waɗansu al'umma ko wani ko ɗaiɗaikun mutane, babu gaira babu dalili. To wannan kusan shine za mu ci mun mai da hankali a kai, kuma insha Allah a hankali a hankali muna samun nasara. To magana ta gaskiya ita ce burin gidan rediyo shine ya zama na cewa ya fi kowane ɗaukaka. Kasancewar a wannan jiha ta Kano a yanzu muna da gidajen rediyo masu dama da masu zaman kansu da na gwamnati. To burinmu shine ya zama na cewa kusan mu ne akan gaba wajen kasancewa mun samu karɓuwa a faɗin wannan jiha ta Kano. Kuma hanyar kawai da za mu bi mu samu karɓuwa shine mu tabbatar da cewa ana jin mu ko da yaushe kuma a ko'ina, sannan kuma ma'aikatanmu suna kiyaye dokoki. In baka manta ba, muna da ainihin na'urar watsa shirye-shirye wadda take madubi, wadda kuma ƙarfin ta kai a kusan 10 kilowatt. Ma'ana tana nisan zango. Kusan a jihar Kano babu gidan rediyon da ke da na'ura irin tamu, domin yawanci za ga transmitter ɗinsu ko kuma in ce na'urar watsa shirye-shiryen za ga kilowatt 1 ce ko 2 ko 3. Amma na'urar mu ta madubi tana da nauyin kilowatt 10. Idan muka buɗe ta ko ina za a ji mu a faɗin jihar Kano da kuma makwabta. Illa kawai matsala ita ce ba za mu iya amfani da ita ba zuwa yanzu ko da yaushe saboda kasancewar tana buƙatar mai. Ainihin na'urar da ke samar da lantarki a wannan tasha tamu tana buƙatar mai.
Kuma mai wani abu ne wanda yake kusan muna fuskantar matsaloli wajen sayen shi, amma burinmu shine kasance cewa muna amfani da wannan na'ura ko da yaushe domin ita ta tabbatar da ana jin mu ko ina. Amma dai duk da haka ma alhamdulillah, wannan na'ura da muke amfani da ita ta Magwam, ita ma muna amfani da ita, kuma za mu iya cewa ana jin mu a faɗin ƙwaryar birnin Kano da kuma yankunan ƙananan hukumomi da ke makwabtaka da ita. To a taƙaice dai burin da muke da shi a yayin da muke amfani da wannan na'ura tamu da ke nan Magwan, to muna da burin ya zama na cewa Allah ya ba mu iko muna amfani da waccan wadda take Madobi, wadda ita ce take da ƙarfin da za a ji ta ko'ina. To dole ne kuma sai mun magance waɗansu matsaloli wanda kuma insha Allah muna ƙoƙarin magance su, kuma in mun kai ga wannan lokacin zai kasance ko da yaushe ana jin mu.
To ya alaƙar ku take da ragowar kafafen yaɗa labarai na jihar Kano?
To kasancewa duk kun san za mu iya cewa abokan tafiya ne, ba mu da wata matsala da kowane gidan rediyo a iyakar sani na. Dukkan gidajen rediyo da ke faɗin jihar Kano da na gwamnati da masu zaman kansu, muna zaman lafiya, illa kawai kowa yana bakin ƙoƙarin shi. Mu dai illa bambancin mu da su sauran gidajen rediyo shine mu mallaki ne na gwamnatin tarayya, ma'ana kowa namu ne, ba mu jingina kanmu da wata jam'iyya, ba kuma wani muke ma aiki ba. Illa kawai burinmu shine muna yaɗa labarai domin tabbatar da haɗin kan ƙasa da kuma ci gabanta, kuma ba mu jingina kanmu da kowa ba. Shine bambancin mu da sauran gidajen rediyo. Mun kaga waɗansu gidajen rediyo ma 'yan siyasa ne suka mallake su, kuma kaga dole in ji Bahaushe wai duk wanda ya ci ladan kuturu zai mushi aski. To mu ba wani ɗan siyasa bane ya kafa mu, gwamnatin tarayya ce, kuma gwamnatin tarayya nan ta kowa ce. Kowa yana da ruwa da tsaki a harkar gwamnatin tarayya. Shi yasa zaka ga kana bin shirye-shiryen mu, muna ƙoƙarin mu kowa adalci domin tabbatar da ganin cewa an samu ci gaban al'umma da sauransu. Mu kawai abin da ba mu amince da shi ba shine ka zo ka yi maganganu waɗanda za su haifar da fitina ko tashin tashina. To nan ne muke da matsala da mutane. Matukan mutum zai zo ce zai amfani gidan rediyon mu ya tada hankali ko fitina ko ya ingiza mai kan turuwa a ƙasa ta rikice, to mu nan wurin to za mu ɓata da kai, ma'ana ba za mu amince da haka ba. Amma in dai ba wai laifi ba ne ka zo ka faɗi laifin hukuma ko ka faɗi laifin al'umma, amma ya kasance ka yi amfani da kalmomi masu taushi, kalmomi na mutuntawa, domin ba wani ɗan adam da zai ce ba kuskure. Saboda haka ba laifi ba ne ka ce wani ne kuskure ko kuma gwamnati ce kuskure, amma za ka ne bisa hankali, bisa mutuntawa. Kusan shine kawai bambancin mu da sauran gidajen rediyo. Amma dai in kana magana mu'amala da dangantaka, mu mu'amala alhamdulillah muna zaune lafiya da kowane gidan rediyo, ba mu da wata matsala, ba mu takun saka da wani gidan rediyo ko kuma wata kafa ta yaɗa labarai. To in baka manta ba, yan kwanakin baya hukumomi ko kuma in ce su shugabannin wannan mujalla sun kawo mana ziyara nan, kuma in baka manta ba ni kaina na fito da kalmomi na yabo a gare ku. Abu ne wanda yake da wahala a wannan zamani. Zaka ji gidajen, zaka ji an kafa jarida da mujalla lokaci guda kaga ta taso amma sai kaga ta ƙasa. So abin nufi a nan wurin da shine kafa jarida ko mujalla aiki ne ja. Saboda haka dole ne a yaba musu wanda suka kafa wannan mujalla, kuma a taimaka musu duk ta hanyar da za a bi a taimaka musu domin samu ci gaba. Domin musamman na farko dai kamar yadda na faɗi nan, na fahimci cewa mafi akasarin masu aiki da wannan mujalla matasa ne. To kuma kaga dole ne a ba ku ƙwarin gwiwa, domin a wannan lokaci da ake cewa matasa su samu aiki, samu kansa aiki, tunda gwamnati ba ta samu kowa aiki ba. Abin sha'awa ne a ce yau ga matasa sun haɗu sun samu kansa aiki, to dole ne a yaba muku. Sannan kuma dole ne a buƙaci duk wani wanda ke da hanyar taimaka muku, ma'ana kamar misali kamfanoni masu zaman kansu, 'yan kasuwa da su kansu ma gwamnati, da hanyar da za su bi su taimaka muku, yana da kyau su taimaka musu, su taimaka wannan mujalla domin ta ɗore. Ɗorewa ta abu biyu ne, za ka amfani dutse ɗaya ne ka jefi tsuntsaye biyu. Na farko dai ga matasa waɗanda ya kamata a ce misali tunda an saba a ga matasa sun ɗauki makami sun zama 'yan bangar siyasa, to yau ga matasa sun haɗu samun kansu aiki. Kaga a nan wurin ka tallafa wa mujallar, ka taimaki waɗannan matasa ne. Sannan biyu kuma mujalla ce da ake buga ta a harshen Hausa, kuma kamar yadda ma kwanan nan ana fiye da wani masani ƙwararre ya ce duk harshen da ba a rubuta shi to mutuwa yake. To kaga bayan yaɗa labarai da kuke yi kuma kuna taimakawa wajen raya a ainihin harshe da al'adun Hausawa. To wannan wajibi ne a taimaka muku inda hali. Ina kuma kira ga duk wani wanda yake da hanyar da zai taimaka muku, taimaka muku, kuma Allah ba ku ƙwarin gwiwar ci gaba da abin da kuke. To ni kira na kawai bai wuce in ƙara jaddada kamar da na sha faɗi in na samu dama, babu abin takaici shine irin misali kamar wannan zamani abubuwa biyu ne suke damun matasa. Na farko dai shaye-shaye.
Na miyagun ƙwayoyi. Matsalar shaye-shaye, kai da kake shaye-shayen ka lalata rayuwarka, domin ba ka sa ran mutumin da yake shaye-shaye ya ibada, ba ka sa ran mutumin da yake shaye-shaye ya wani abu da zai amfane shi ko ya amfani al'umma. Saboda haka shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda yanzu matasa a kusan yawancin su sun fuskanci wannan al'amari, suna yi, sun shiga cikin harkar nan, to wajibi ne a yi kira gare su su kauce ma shaye-shaye, domin shaye-shaye yana haifar da fitintunu da dama. Za ka ji mutum ya ɗauki makami ya soki abokin shi ko ɗan uwansa. Akwai ma wanda na sani ma sakamakon shaye-shaye ya ɗauki wuƙa ya soka ma mahaifiyarsa ta rasu. To kaga wanda ya kashe uwarsa kuma aka ga ba shi ba rahama Ubangiji, sai kuma wani ikon Allah. So abun nufi a nan wurin, matasa akwai buƙatar a yi kira gare su cewa su yi haƙuri su kauce wa yawan shiga wannan harka ta shaye-shaye, domin suna halaka rayuwarsu ne, suna kuma halaka rayuwar al'umma, kuma suna haifar da fitina. Domin duk fitina da zaka ji ta samu, to za ga akwai dangantaka da shaye-shaye. To sai kuma kira na biyu shine ainihin matasa su kauce wa mai da kansu bayi ga waɗansu. Ni ban ga dalilin da yasa kai kana matashi, kai baka nemi ilimi ba, kuma kai baka shiga sana'a ba, amma ka sadaukar da rayuwarka ga wani ɗan siyasa. Ka je ka zauna gindinsa ya baka ƙwaya da wiwi ka sha, ka ɗauki makami ka kashe wani, ko ka tozarta wani, ko ka ci mutuncin wani saboda biyan buƙatarsa. Amma ka mance da wani abu ɗaya, shi wannan wanda yake sa ka aikata, ina ɗansa yake? Yawanci za ga mutanen da suke sa matasa su aikata wannan abubuwa, suna can sun tura 'ya'yansu Ingila, America, su je su yi karatu, su dawo kuma a ba su aiki mai kyau. Amma kuma kai matashi ka sadaukar da rayuwarka, ka halaka rayuwarka don biyan buƙatar. To akwai buƙatar matasa in suka kauce wannan abubuwa biyu shikenan, fa lillahi alhamdu. Su kauce wa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, su kuma kauce wa miƙa rayuwarsu ga waɗansu 'yan siyasa waɗanda ba su da aiki sai dai su biya buƙatar kansu. Wannan shine kawai kusan abu a taƙaice.